Gidauniyar Ɗahir Bara'u Mangal, wato Mangal Foundation, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗahir Bara'u Mangal, ta fara tantance masu lalurar gwaiwa da ƙaba kamar yadda ta saba domin yi masa aiki kyauta a faɗin jihar Katsina. A ranar Litinin 3 ga watan 3 shekarar 2025, ƙungiyar ta fara tantance masu lalurar gwaiwa da ƙaba domin yi masa aiki ko magani kyauta a babbar asibiti da ke garin Katsina. Da yake bayyana ma manema labarai yadda tsarin aikin ke tafiya, ɗaya daga cikin mambobin amintattu na gidauniyar, Hussaini Kabir, ya bayyana cewa.
A halin yanzu muna nan General Hospital da ke cikin garin Katsina, muna tantance masu lalurar hernia and hydrocele, ma'ana gwaiwa da ƙaba, wanda suke da lalurar su ne ake tantancewa domin yi masu aiki kyauta ba tare da sun ba da ko sisi ba. Manufar wannan shirin shi ne domin a taimaki waɗanda ba su da hali, ko especially waɗanda suka manyanta sosai da kuma ƙananan yara. Wannan gidauniya ta fara gudanar da wannan shirin sama da shekara 15 da suka wuce. Kuma waɗanda suke amfana da wannan aiki su ne waɗanda ba su da hali, kuma suke da tsananin buƙata, su ne suka fi amfana da wannan aiki. Banda wannan aikin, wannan gidauniya tana yin aikin ido da kuma aiki na urology, wato fitsari, su ne ta shahara da su wanda suke yi bayan lokaci zuwa lokaci. Adadin mutanen da za su amfana da wannan aikin na shi wannan wanda muke cikin yanzu haka za su kai sama da mutum 500 wanda za su amfana. Kana kuma akwai aiki na ido da za a yi screening shi ma gobe in Allah ya yarda, da kuma shi aikin fitsari shi ma za su yi shi insha Allah. Waɗanda suka amfana da wannan shiri daga lokacin da aka fara zuwa yanzu, sama da mutum 12,000 sun amfana da wannan aiki. Kyauta ba tare da mutum ya biya ko sisi ba. Alhamdulillah, gaskiya kowa ya bada haɗin kai da wanda suka zo amfana kuma waɗanda ake aiki tare da su, ma'ana likitocin da ke aikin, kowa ya bada haɗin kai kuma alhamdulillah yana tafiya daidai ba tare da wata matsala ba. Akwai waɗanda suke zuwa daga ko'ina a faɗin jihar nan da kuma wasu jihar ma sun zo sun amfana da wannan aiki kuma suna ma cikin su. Babu wani sharaɗi illa wanda ya bada sunan shi, ana zuwa ofis ɗin ita gidauniyar a bada suna da lambar waya. Lokacin da aka tashi za a yi sanarwa cewa wanda ya bada sunan shi ya zo domin tantancewa, ko kuma ana ɗaukar lambar wayar da aka kirawo ka a ce ka zo domin a tantance ka. Amma babu wani sharaɗin da aka gindaya domin tantance wanda zai amfana.
Wasu daga cikin masu lalurar ta gwaiwa da ƙaba da aka tantance sun nuna jin daɗin su akan wannan lamari tare da yin godiya da addu'o'in fatan alkhairi ga Alhaji Ɗahir Bara'u Mangal.
Wannan bawan Allah da ya ɗau wannan ɗawainiya, Ubangiji Allah shi mashi albarka. Ubangiji Allah shi ba shi lada abin da ya yi jama'a. Kuma Allah ya saka mashi da alheri. Ana fata wannan aiki Allah shi ba shi lada.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajuwa, Mobile Media Crew.